القتال وهو كره لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون. يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan biyu, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Baqara.
Sannu-sannu yau aya 215. Yas'alunaka madha yunfiqu. Su sahabbai aw a ce muminai na tambayanka menene abubuwan da ya kamata mu dinga ciyarwa. Duk abun da za ka yi gashi ciyarwa, duk wanda ka ba yana so yana menene, amma ba fa kowa da kowa za ka dinga ciyarwa ba. Ana son a ciyar inda za ta yi amfani, inda za ta yi amfani. Kul, sai aka ba da wata ƙa'ida, ka faɗa musu ya Rasulullah, ma anfaqtum min khairi, duk abun da kuka ciyar na dukiya alheri ne a gare ku. Falil walidaini, iyaye na da haƙƙi, mahaifinka mahaifiyarka suna da kyau, bai kamata ba a ce kana da dukiya ka ba su cikin wahala. Wal aqrabina, da ƴan uwa na kusa, shaƙiƙai, li'abbai, ƴaƴan shaƙiƙai, ƴaƴan li'abbai, kawunnai, goggonni, ƴaƴan kawunnai, can dai illa masha Allah. ‘Yan uwa daga nan wal yatama, marayu kashi biyu, imma marayanka wanda kai ne da amanansa, wanka ya mutu ya bar yaya ko ƙaninka, wannan kaga marayanka ne, da maraya na nesa wanda baka da alaƙa da shi sai dai ta musulunci, kana da alaƙa amma tana da nisa, tunda kulluna min Adam wa Adam min turab. Wal masakini, haka talakawa wanda zamanin Allah ta'ala ya takura musu abincinsu, ta kai ya ja baki ya yi shiru, ko magana ake sai dai shiru kawai. In an ce ya daiwa ne, ce Allah ya sauƙaƙe, rahamar Allah muke nema, muna godiya ga Allah, muna neman ƙarin rahamarsa, maganarsa kenan. Mai hankali ya san halin da ke ciki. Da wannan miskinai wanda ba su koda mai da magana, kuma in ka ɗauki dukiya ka ba su ma, ba su da inda za su je su yi maka kirari, wa ke sauraron su? To irinsu. Wa bani sabil, ɗan hanya wanda guzurinsa ya yanke, bai da kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kuma ‘yan uwa musulmai. To irin waɗannan mutane za ga ba su da wata kariya sai Allah. To kai kuma bawan Allah, Allah ya turo ka ya faɗakar da kai waɗannan nan ne inda dukiyarka za ta tafi, ba ga makaɗa ba, ga wurin ba wurin bukin ‘ya'ya ba da jikoki. Wa ma taf'alu min khair, abubuwan duk da kuka aikata na alkhairi akwai lada a gare shi. Karewar lada, fa inna Allah bihi ali, Allah na sane da shi. To ai shikenan, ba ka da bukatan wani ya sani. Kai da ka je ka sano ba a yi don ka sani ba, illa shishiginka ya kai ka ko kuma menene ya kai ka, ba a neman wani yabonka. Wanda yake jin haushi ba saboda kai ake baka yadda balle a bari. Aiki zai ci gaba da tafiya da wannan amana da take hannunka ta arzikinka. Wannan kenan. Sharhul kalimat min khairin. Da aka ce min mali, duki ana ce mata alheri. Idil malu yutlaqu alaihi lafzul khair. Ana kiran malu da khair kawai. Wal aqrabin a ayan kenan. Kal ukhuwa wal akhawa, kal ikhwatu wal akhawatu. Kaman yan uwa maza da mata. Shaƙiƙai ko li'abbai da sauransu. Wa auladuhum da ‘ya'yansu. Wal a'mam wal ammat, baffannai da goggonnai, wa auladuhum da ‘ya'yansu. Wal akhawalu wal khalat, Kawunnai da innoni, ‘yan uwan uwa, wa auladuhum. Wannan su ne aqrabi. Banda nan ga bakan damiya kuma. Sauran abin da ya rage kai kasan ka je ka zaɓo da kanka. Wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alheri, to ai Allah na sane da shi. Akwai naharu. Al'ayatu fi nafaqati tatawwu. Ita dai wannan aya ciyarwa ne na nafila, na daɗi akan farilla. Min khairin da aka ce, kalman min khairin a ayan wa ma taf'alu min khairin, ishara ila anna ma yunfiqu, abunda ake ciyarwa yajibu an yakuna tayyiban. Tunda khair dukiya ce kyakkyawa, aiko ba ta zama kyakkyawa sai ta halal. Allahu ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban. Hisa wannan magana min khairin cikin abun da take ɗauke da shi yana nuna dukiyar ta halacce. Tunda wanda ya je ciyar da dukiya ta haram, Allah baya so. Wanda ya je hajji da dukiyar haram, ana cewa yana labbaik Allahumma labbaik, Allah na ce la labbaik wala sa'adaika. Amaluka mardudatun ilayka. Ta hanya to dole mutum abunsa ya zama na halal. Tayyiban la khabithan, ba maimuni ba. Tayyiban din na hissan wa ma'anan. Farko abun na da kima. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sannan kuma abin nan ya zama na halal ne. Idh lafzul khair, lafazin alheri ya dullu ala zalika wa yarmuzu lahu, ina ishara gare shi. Wannan abun lallai na halal, sannan wannan abun da aka ciyar ya zamo kuma mai kyau. Ainihin min khairi, lafazin ya nuna haka. Mu koma ciki. Asalin dai jumla wa ma taf'alu min khair, ma din shartiyya, ta sharaɗi ce. Wa min inda yake ciki bayaniya, bayanin nau'in alheri ne. Wal khairu ko wal khairi huna, nan khairi a nan lisa'iri anwa'il birri, ga dukkan ayyukan alheri sun shigo ciki. Wal ihsani, da kyautatawa mutlaqi. Fa inna Allaha bihi alim. Shikenan. Aljumla illa li jawabi sharti, ita ce dalilin amsar Allah na sanar da shi. Almahzufi wal muqaddari yusibukum, abunda yake kaddarawa Allah zai saka muku alaihi. Don sai gani an ce daga cewa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim, to sai ka ga to ina jawabin sharadi, abunda duk kuka aikata na alheri to ai Allah yana sanar da shi. Ma'ana yusibukum, zai ba ku ladan shi har Allah na sane. Kaga mutum ya huta ma da riya. Ba sai ka yi wahalan bayan ka ciyar da jama'a ka nemo 'yan jaridu su ma ka biya su. Na yi sadaka da kaza, na ba wa jama'a kaza, da kyar na samo kuɗin nan, da kyar da kyar na samu saboda tsoron Allah, saboda waye na ɗauka na ba da su gaba ɗaya, ‘ya'yana ma haka muke duk ka daina wahalar da kanka. Har abun da baka kula da shi ba Allah na sanar da shi. Wa ma tafalu min khairin fa inna Allah bihi alim. Kawai in kai mutum alheri kaga zai maka bambaɗance, kaga tsaya mana ya isa. Zo ka tafi inda zaka ka masa jan ido ka burkuce masa. Hey. Akawalu kawunnai. Kai duk ina ka shiga kawun nan ka saka shi al'afu alkhawu khalu hakuna da kawu a nan. Kawu. Jam'in su akhawal. Khal a dan uwan uwa. Dan uwan uwa shine kawu. Dan uwan uba baffa. Ba za su ce kowanne baba, uban baba, dan ma baba, ya wa baba, kani ma baba. La, fulatanci ne kawai zai iya raba kwanan. Baffa kawu. Kawunnai baffannai. Mata kuwa gwaggwanni dangin uba. Maza ko mata kuwa ɓangaren uwa innoni su ne khalatu. Ma'anar aya Saƙon da wannan aya mai albarka ta tattaro alkarima, sa'ala Amr ibn al-Jamuh, bawa daga cikin bayin Allah. Wa kana za mali, gashi da dukiya. Allah ya sa kuma gurgu ne. Ga ‘ya'ya kitika kitika. Da abu ta yaƙi. Ya yi maza ya zo samu manzon Allah ce zan je yaƙi, kada yaran nasu zo za su hana ni zuwa. Sai ga ‘ya'yan ashe sun riga shi, suka zo suka ce masa, biya manzon Allah, ga mu dukkan mu nan za mu fita, ka hana baban mu fita. Aka ce kai dattijo, me za ka je ka yi? Ga yara sun tafi wadatattu, kana cikin waɗanda Allah ya ƙyale, ba sai sun je ba komai. Ce a'a, ba ka kallo ina gurgu, na san wannan gurgun takan kila in samu shahada, Allah ya miƙar da ita gidan aljanna. In dinga tafiya kaman kowa tinkin tinkin tinkin, tunda wannan ya kuɓuce min a duniya. Ya kuje ya mutu. Na ga su ne wanda aka yi da aka shekara 40 da aka tono shi, hannunsa nan akwai rauni da aka yi masa, hannun ya taso ya yi haka. Ina kwance. Bayan shekara 40 aka tono shi, aka tar da shi shatab. Aka ja hannun ya miƙe, bai tankware ba. Ya koma haka. Aka saki hannun ya ɗaga. Haka aka ɗauke shi daga Amr ibn al-Jamuh. Wa kana za mali. Sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yake tambayan annabi, bai son dukiyarsa ya bawa maroƙa, makaɗa, zabiyoyi, ma za yunfiqu wa ala man yunfiqu. Yana da dukiya bi anwa'iha, menene zai sadaukar? Kaga kila za a samu lada da yawa, kuma wa zai ba? Shi ya riga ya yadda la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi. Tun kafin a rubuta dokar tana nan dama. Bai aikatawa sai yadda Allah ya ce. Tunda za a gaskata abun da annabi ya faɗi, za a bar abun da annabi ya hana. Ainihin za a aikata duk abun da ya ce, kuma ba za a yi komai ba sai da abun da ya shiryatar. To wannan abu ya bari yana yi, kuma wannan na uku nan ya duba ce to ya za a yi wannan? Gaskatawa, bari, aikatawa. To amma a na hudun mutum ba zai gudanar da komai ba sai yadda Allah ya ce. Ya ga dukiya, ga jama'a, manzon Allah wa zan ba, kuma daga wacce dukiyar zan bayar? Ikhlasan lillahi. Da wa'annan za a yi addinin mu. Ire-iren wa'annan ne in suka taru, to ba ku da matsala a duniya. Duk inda kuka durfafa, ra'ayinku dai da manufarku za ta ci gaba ko da wasu sun mutu. Kamar wani shimfiɗa ne na jihadi. Wa ala man yunfiqu. Fa nazalatil aya jawaban li su'alihi. Fa bayyanat aya ta bayani filla filla anna ma yunfiqu huwa al-malu. Dukiya zai ciyar. Wasa'il khairat. Kaga kila to in wancan mai cewa a gina masallata ba masallatai ba, to an ba wa nan fa ko hanya ma bai biyo ba. Ina ɗauki dukiyata na raba wa iyayena, na raba wa ƴan uwa, na tattaro dangin nan na zumunci. Kusan a lokacin nan duk kusan agalabiya wanda kake ɗauke da nauyinsa, to za ka ga ra'ayinka yake bi. Ɗan kira kaɗan zai musu duk su taho. In suka taho su ma suna da jama'u. Kaga an zo da jama'a da yawa. Kaga wanda ka tame shi kaɗai bai da komai illa maulan gidaje. Gidan su wane, gidan su wane, gidan su wane, kai bai yi ba. Saboda haka nan ma yunfiqu ainihin huwa al-malu wasa'irul khairati wa anna al-ahqqa bil infaq, wanda ifi cancanta da ciyarwar mai attajiri alaihim huwa walidani. To ka duba wahalar da suka sha a kanka. Ka dubi dai mahaifinka, wahalar da ya kwala kafin ya auro mahaifiyarka. Baka da abin da za ka yi ka biya shi. Mahaifiyarka azabar da ta ci a kanka, to tana da bukatan kai mata taimakon bukatunta.
‘Yan uwanka da kuka fito ciki ɗaya, da wanda kuka haɗa uba, da wa'incan wanda kuka haɗa uwa kaɗai su ma. Baffannenka, ƴan ƙannen babanka da yayyen babanka, ƙannen mamanka da yayyen mamanka, duk wa'innan su kansu suna kusanci da kai. To ai kaga wannan mutum ba zai shiga musulunci ba danginsa su kama jin haushi. Yasa in wani ya musulunta, ai ne zo ina kyautata wa iyayensa, ina kyautata wa ƴan uwansa, za ka jin aka taso ya za a yi ka bashi shiga musulunci kaza kaza kaza, ce a'a, in dai musulunci irin wani ne kowa je yi. Ko in ana taɓa rawo dole ta mabiya a ainihin sawo. A je gaba don ka musulunta kuma ka je ka ce wayannan arnan banza ba zan ciyar da su ba, zan musu kaza kaza ba, ina ruwana da ku, in za ku musulunta ku musulunta. Ce ko abun ma wulakanci ne, ko addini za mu yi mun yi saboda abincin baka ce su yi musulunci ba, amma ka je ka yi musu irin wannan kyautar za su ce kai a addini ba irin musulunci illa mun girma. Ce a ba komai kana iya shiga. To ai matsalan shaye-shaye da muke yi na kullum da safe muna wurin giya, ce wannan a hankali ake barinsa. Daina ƙarya, in ka daina ƙarya za ka bar shaye-shaye a lokaci ƙanƙani. Canza abokai. Maimakon ka je da yamma wurin ainihin me yake da suna rumfar giya, rumfar burkutu, da yamma zo makaranta. Ga wani dattijo na koyar da Ƙur'ani daga yamma in aka fara ana gama sallar magariba an ɗora. Sai ka ji hira a masallaci ta fi daɗi daga hira a rumfar burkutu. Yanzu ka canza abokai dukkansu masu tsafta, masu manufa mai kyau, masu kyautatawa. Kawai a rayuwarka yanzu ya za a yi in taimaka nima. An girma ana ba komai, in za ka ba da sadaka gashi ka ba da. Me ka ɗauki alƙawali baba? Na ɗauki alƙawalin zan musu kaza, ce ga kuɗin je kai musu. Addini sai na musulunci. Ya laita ƙaumana ya lamu. Da dama in ka samu ana karo, cin karo tsakanin ‘ya'ya da iyaye, ‘ya'yan da ba sa kyautatawa. Ga kuɗi ina kallon kana da su kuma ba za ka kyautata masa ba. Ba ka kyauta ba. Humul walida. Akwai nahar wajen guda biyu mako. Walidain da ato a haɗo da wal aqrabuna ma. To shikenan mun samu fasila. Mu koma zamalin ku sa'ala Rasulullahi. Wakila an ce al'aya nazalat fi man sa'alu minal muslimina. Wasu ne da yawa, ba mutum ɗaya ne ba, da suka yi tambaya daga cikin musulmai. Anil wujuhi allati, daga fiskoki, allati yunfiquna fiha, da za su ciyar. Fa ajabahumullahu ta'ala mubayyinan lahum, ina musu bayanin zalika da wannan aya. To sai malam ke tambayan kansa da kansa. Nan jama'a ne suka tambaya, aka ba su amsa da wannan aya. Can Amr ibn al-Jamuh ne ya tambaya ko aka ba shi amsa da wannan aya. To mai isa malam kai haka? Yace i wa ma zahabna ilaihi, abunda muka tafi da shi a cikin nassin can sharhin ilaihi an min anna sa'ila Amr ibn al-Jamuh wa su'aluhu amma yunfiqu min anwa'il mali, da me zai ciyar na daga ɓangarorin dukiya, shanu za a bayar ko kuɗi ko zinari ko wane ne, wa fi ma yunfiqu, wa za a ba, aula wa alsaqu, ya fi cancanta, ya fi ɗamfarwa da aya. Amma ayan duk ta ɗauki na ma'anoni. Sai mu koma inda muka taso, amma kafin mu ƙarasa sai mu sauka a can inda aka ce humul walidani ko? Wancan walidani li hadisi sahihi, saboda ingantaccen hadisin nan fi bayani man ahaqqu bil infaqi alaihi. Wani mai tambaya ya tambaya, ya jaka dan Allah, wane ne ya fi cancantan ciyarwa ta a kansa? Annabi ya buɗe baki ya sa a bakanan ummaka, mahaifiyarka. Nan ba ana nuna mahaifiya ita tafi cancanta ba, mahaifiya tafi buƙata. Ba ta ake dama. Duk inda ta juya mijinta ke bata. Ga ɗaya fara riƙa. Ai kaga fara sauke min nauyin da ke kaina.
Yanzu maganan matsalan mamana na ɗauki nauyi. Shikenan, ba karafkiya ake ba, ba gasa ne ba, ba wai ɗa na uwa ne ba. Ai ba taɓa faɗin haka ma ba a duniya. Ɗa na uba ne. Ke fa ba za a ɓata abu ba, ba za ka ce haya aka ɗauko ki aka kika ƙyanƙyashe abin da kika ƙyanƙyashe. Ba don musulunci ba sai ya ce to tun da kin gama ƙyanƙyasa kuma inda kike. Amma musulunci na da wani abu za a karrama ki, ke ma kina da wani abu daga wayannan 'ya'ya. Amma anta wa maluka li abika. Kai da dukiyar ka na babanka ne. Yana ya karɓi dukiyar nan duka. Baka gani ko a gado ba, inda mutum zai mutu bai bar kowa ba, ba uwa, ba uba, da uwa, ba uba, ba ƴaƴa, ba yayye, ba ƙanne, uwa iyaka abun da za ta ɗiba a dukiyar ɗanta 1/3. Shi ko uba, muddin aka ce ga ƴaƴa, to uwa 1/6 za ta ɗauka. Ga ƙanne da yayye, uwa 1/6 za ta ɗauka. Amma uban shi kuwa shi ma ina da 1/6, amma sauran huɗun shi zai kwashe. Ƙani bai da gado, wa bai da gado, in dai akwai uba. Wanda ke da gado kawai daga cikin ƴaƴan mutum na ciki. ‘Ya'yan mutum ko jikoki, to shi kenan waɗannan su ne za su bar uba a gefe, uba ya ɗauki 1/6, amma ba haka ba uban zai ɗauke dukiyar duka. Bambancin ta fiskoki barkatai ba su da adadi. Illa lokaci ne da aka zo na wata jahiliya, aka daina karatu, aka daina da harkan karatu, hajja in ja ake uwa na cewa sai a bata gadon ɗanta. Idan misalin abun ya mutu, kawai ba gadon ta take nema ba, ina na ‘ya'yanta. Yaushe kika shigo? In banda ba don matsalan da muka samu rashin dangi. Kaga tun farko da a ce kana kyautatawa yayyanka da ƙannanka, yaushe wata mace za ta ce tana son dukiyarsu? Kin haihu, kin haihu, miji ya mutu, miji ya mutu, to ga 1/8 ɗinki. Sai ki tattara ki koma gida. Ko kuma ‘ya'ya ku zauna nan, dukiyar ku ba mai taɓawa. Mu ƴan uwan baban ku za mu kare ta har sai ran da kuka balaga ga kayan ku. Mu ne da hakki. Kai tsari sai na da. Bariki ta ɓata mana abu da yawa. Kaga ba ana gida, ga gidan babanku, ga yayyanka, ga ƙannanka, ga menene ɗinka, duk gararin da za ka yi za ka je ka kamanta da wayannan. Ka je ka dawo, ka je ka dawo, don ma a samu alaƙa ta ƙullu, an zo ana neman ‘ya'yanka da aure ko menene ka ce ai da babansu a can a ƙauye. Sai kun je riga mu ne. Sai kun je ƙauye in mu ne ku je ku tambayo, in ya yadda ku je yi muku binciken da zai muku, in ya yadda shi kenan. Ni ban san halin da ‘yata take ciki ba a nan birni, sai dai an je wajen shi. Ba jami'a ba, in jami'au take ciki. Shine zai je ya duba ya ga in ya dace shi kenan, in ya ce na gama ai akwai dama wani da ita so kaza kaza kawai za a yi, shi kenan ta zauna. Wannan na birnin wanda ake ganin sa kama kina saba masa ba, in yayi fata fata da ke sai ya ma kulle ki tukuna. Shi ko wancan wanda za a yi masa ka ɗan uwanta ne, ko ɓata ku kai ƴaƴan ku sun dawo gida. Ƴaƴan ba za a ɓata auren ba, ku waye gari kuna rikici ina zan kai su, in na ɗebo wa zan kai wa, dama gida ne. To saboda haka nan ummaka, ita wannan ka kyautata mata, wa abaka da mahaifinka, wa ukhtaka da ƴar uwarka, yarka ko ƙanwarka, wa akhaka da ɗan uwanka, thumma adanaka sannan na ƙasa adanaka. Ai al-aqrabu ilayka fal aqrabu, hisa ake son sanin dangi. Ko kyautata wannan suna da wasu haƙoƙi a gare ka banda kafin a zo na jama'a kuma. Ya laita qaumana ya lamu. To mu koma inda muka tafi, lamba na biyu muka tsaya ko? Daga nan na sama bayan ‘yan uwa wal yatama. In yi maganar su, maraya naka Ko kuma na nesa da kai. Wal masakin, da miskinai wanda lamarin duniya ya zaunar da su. Wa abana as-sabil, wa abana as-sabil. Wa a'lamahum ta'ala, sai Allah ya sanar da su anna ma yaf'aluhu al-abdu, duk abun da bawa ke aikatawa min khairin ya'lamuhu Allah ta'ala, ya'lamuhu Allah ta'ala. Allah na sane da shi. Wa yujza bihi, za a saka masa da shi. Faragiba bidhalika fi fi'il khairati mutlaqan. Faragaba bidhalika, a nan ya kwadaitar da al'umma aikata ayyukan alheri gadan-gadan ba ƙididdiga. Bidhalika fi fi'il alkhairi mutlaqan. Hidayatul ayatil karima. Na farko dai su'alu man la ya'lamu hatta ya'lama, wa hadha tariqul ilmi. Tambayan wanda bai sani ba har ya sani, babu girman kai. Wa hadha tariqul ilmi, wannan ita ce hanyar koya. Duk mai tambaya to fa baya bata. ولهذا قال السؤال نصف العلم. Tambaya ita ce rabin ilimi. Fas'alu ahla dhikri. Na biyu daga cikin hidayoyi da muke shirya, afdaliyatul infaqi alal mazkurina, fifita ciyarwa akan waɗanda aka ambata fil aya. In kana al munfiqu ganiyan, idan mai ciyarwan yana da wadata, wa huwa wahum fuqara, su wa'annan din kuma gashi suna da buƙata, muhtajuna, suna da mabukata ne. Akwai na harko ina ce rawa anna Maimun ibn Mihran rahimahullahu ta'ala tala hadhihi al-aya yas'alunaka madha yunfiqun al-aya wa qala hadhihi mawadi'un nafaqati. Wa'annan wurare iyaye yan uwa kaza kaza su ne wuraren da ya kamata a ciyar. Ma zakara fiha tablan, a ciki ba ganga. Ko akwai na mai kalangu? Ta baki wani malai shi ce babu wanda mai ganga ya gode ma yaran mai gangan masu gode, babu wannan wurin. Ciyar da wa'annan almabazzaranci ne kuma haram. Haram. Har mota ake ba su. Ta kai a ce maka wai maroƙi kafin ya yi roƙo sai an ajiye masa miliyan 20. Sannan garin da zai je yi roƙon sai dai a zo da jirgin sama. A jirgin sama za a ɗauke shi. Kuma kila ce ba zai kwana ba, in kuma zai kwana to an san lugudin da za a yi a wurin. Maroƙi. Kuma a wajensa sai ka tadda masallacinsu na kakansu ne. Ba a gyara shi ba. Sun yi kuɗi, suna da jiragen sama, amma masallatan danginsu inda suka taso a ƙauyukansu ko a menene ɗinsu babu. Don haka a ciyarwa babu ganga a ciki. Wala mizmaran, babu sarewa, busa, babu busa a ciki, babu jita, babu zabiya, babu dirama, ‘yan dirama ko ‘yan dirama. La tasawiral khashab, ba hotunan itatuwa ba inda ake ciyarwa. Tun da me ai kaga yanzu wani zamani ake na sassaka gumaka. An yi nisa an bar gumaka, amma gumaka sun dawo ta wani usulubi. Sai ka tadda wurin cin abinci an ajiye kada wani, an ajiye wata tsohuwa a duki an sassaka ta ta katako. A ɗauki hotuna na kaka ko na waye a mammanna a ɗaki. An kashe kuɗi a banza, ba a maganan zunuban da suke ciki. Don dai mala'ikun rahama ba sa shiga nan gidan da ake da hotuna. Duk gidan da hoto yake mala'ikun rahama ba sa shiga. Na azaba su ba ruwansu, ba inda ba sa shiga. Gidan karuwai inda ake zina ba abin da ya dame su kawai. Suna nan ciki, amma na rahama ba sa shiga wurin.
Saboda haka nan wannan gidan da ake ta abun nan ba sa shiga. Wala kasarati hitan kiswati kai afwan, ba a tufatar da gini. Na yanzu labulaye, in misalin a ce maka masallacin nan da ɗakin wani ne da falon wani ne, na jin daga bangon wajen su a santa sai an kai can kila labulen ma guda ɗaya sai dai a tsaga, sai dai a tsaga ko. Kila hannun da babu da babu wannan daga can in an daka labule, wannan labulen ƙarshen ta sai gaje an ce maka daga Dubai aka sayo shi ba. Ba irinsa a Najeriya. Kuma kuɗi ne yake da shi. Ban san wani mai labulen da zan tambaya ba yanzu. Kamis ko? Ina yake? Kamis wani Kamisu labule. Ai ya rikice ma gaba ɗaya. Eh, muna son dangantar. Faɗo mana ko kashi biyu uku haka, amma a dunkule. To, nawa shi? Misalin abin da zai rufe masallacin nan. Labulen ba fa kafet ba. Kabiru, miliyan 10 kafin a satrace nan. To yanzu miliyan 10 in kai ne ka tafi ƙauyen ku, ai kai masallaci har rana za ka samu. Ka gama wayon ka kai musu masallacin da za su gina shi. Ku jama'a mu gina masallaci, ce mu ba mu da kuɗi. So ai taro taro sisi. Mai 100 ya bayar, ka ci Allah saka da alheri, mai kaza ya bayar, an tattara an samu 10,100 da kaza, ce to shikenan, ni ina da wani aboki zai iya sayan fuloti. Ya sai fuloti na 500 ko fuloti na ma miliyan 1. Sai fuloti na miliyan 1, ce to gashi nan kaga 5,000 goma mu sai a shiga ciki. Duka wayanka, saboda idan aka gama masallacin su tsare shi. Za su share shi, za su goge masa yana tunda da kuɗinsu ne. In an tashi sai a ce mu muka yi gaba ɗaya, mu muka hikima ce, sai ka sun riƙe masallacin da kyau. In ka zage kai kaɗai kai masallacin ka gama, idan wani wuri ya faɗa, idan misalin a ce silin ya faɗa, sai a dawo a same ka, Allah Alhaji, Allah ya saka da alheri, wallahi dai an yi wata iska, iska ta yaye kwanan. Kaga sai ka dawo. Sannan kuma in ka abun da ake ta dubawa har yanzu ba wai ba ka da kuɗin da za ka yi ne ba, alheri ne ka sake yi, amma da mutu aka yi fa. Sai a daina sallah ciki? Su saba. To yanzu abun da za a yi mu mai da kwanon kawai mu ba su. Muna cikin kilan Allah ba mu kuɗi muka yi noman bana baɗi, kaga sai mu yi silin ɗin. In za a yi noma ka ɗan dinga gittawa jifa bayan jifa, ka sama musu ‘yar gona da za a haɗa kai. In za a yi girbi ka zo, wannan zai ɗebi kaza, ina son karmami ce na kuɗi ne. Ina son social in an casa ni na kuɗi ne sai. Karan face shi ma na sayarwa ne, mu da wurin mu kara ma na sayarwa ne. Karmamin nan a tarkata a ɗaure shi na sayarwa ne, na masallaci ne. Harawar da aka yi amfani da ya ce duk a ba mu na sayarwa ne, a saya a sa mana a masallacin mu. In wani wuri ya yage ba sai mu gyara masallacin mu da shi ba. A saba musu da haka, wannan zai sa su koyi tattare da kansu. A cikin su sai kaga Allah ya fitar da waɗanda da gaske suke yi, wanda ba za su ce a kawo kuɗin a ciyar da su ba. Kaga zai fi ma labule miliyan 10, duk da dai wurin na da faɗi. Amma don wani yayi wannan labule ai bai ma san an yi wani abu ba. A fuloti, a samu fuloti na miliyan 100 tukuna kafin a fara gini. To wannan ba a tufatar da masallaci ba gini, ba a tufatar da bangon falo a sa kaya a jikin bangon na hauka. Bunne mutane ba za a je a gidan nan kana mutu haka za a ɗauko kaga ruwan nan da ake a ciki za a je bunne ka. Ba tashin hankali irin mutuwan attajiri ko mai mukami. Ya yi gida an amanta itatuwan gidan kaɗai abin kallo ne. Ga gini iri-iri amma an taru charko-charko za mu raka a je a binne shi a ƙasa. Kuma binne wance aula bihi. Ita tafi cancanta. Ƙarshen rayuwar da za a ci a je a binne ka cikin ruwan na ai kawai kai banza ma da ita, ka nemi lahira kawai. Tunda muna da yaƙini abin da ka aikata ɗin nan can za a aika ma da shi. To babu tufatar da bango gini.
Wa hafalatin haka bukukuwa, ai ta walima iri-iri. Ko da yanzu ku duba masifan wannan talakawa in an yi sauka. Kaga inda ake kashe kuɗi na banza wajen soye-soye da dafe-dafe da menene bayan muna cikin talauci. Ɗaiɗai islamiyyan da za ka je baka da tabarmi ne aka sa ba, ba a da kuɗin teburi. Teburi ake cewa ko tebura a ƙasa suke zaune an shimfiɗa tabarma. Wannan waliman 'yan sauka in suka yi sauka ɗaya aka haɗa kuɗin da za a sake fitar da aji ma ba ma tebura ba. To ko teburan aka riƙe aka yi na gaskiya wannan saukan, kaga sauka mai zuwa sai kuma yi wani abu. Za ka tadda ba su iya biyan kuɗin makaranta ba, amma sun ɗungumo daga garinsu ƙwansu da ƙwarƙwata wai sun zo sauka. Yanzu kuɗin mota aka ce maka ka zo daga Lakwaja sauka. Daga nan zuwa Lakwaja a koma nawa ne kuɗin? Mafi ƙaranci. Dubu ina mai magani baya nan ya gudu. Baya nan.
Karanci ma zuwa karanci
Dawa 5,000. To sai su shigo bus. Bus ɗin da za a sa wani kan wani. 14 take ɗiba ko? Eh?
Sai ya zuwa Abuja ba kai 5,000.
Eh?
Shi ne daga nan zuwa Abuja kai ma 5,000.
Kako da saura a Lakwaja.
Ba kai
Eh? Bayan rabi ba ko? To 10,000 zuwa. Ina Jibrin shi ne je kwanan nan. Baya nan. A kula da shi ba za mu jira shi ba. Ga ƴan Lakwaja suna kallo na. Eh? Me ce? 8,000 zuwa. To ko 8,000 ɗin na bari wancan ɗan abin nan, kai ba ɗan nan kogi ne ba? Amma dai kafi mu sani. Kama ana maganar ne ɗan Zaria ya bada labarin kuɗin Kano ba mai masa musu an yi shi ne. Saboda kana mu ɗauka 8,000 ɗin kaga a mota kun zo ko 20 a ciki murnan sauka 18 sau 20. Sai ma yin 16. To ni zan maka lissafin ka haɗa kayanka. Eh, 16 shine dubu nawa? To ba amsa ka ba mu ba.
A 320 ne ba.
Yawwa 320 ka ji magana. A ka kai wannan musu. 18,000 na ce sau 20. Eh, 18 aka ce. Oh, to ai me na guntu guntu in baka iya baka bari wani mana mai gaba ɗaya. 3,000 wani can ya gama lissafawa. Ga shi zai jangwala shi ma ya san abin da ya faɗi. 300, 320. Yanzu 320. Eh? Eh? Ya ma wuce 20, 360. Samu naka ba zai fara aji ba. A irin ajinmu. 320 ɗin nan ya kai fuloti in can wajen misalin nariya ne. 320 ka samu fuloti. To kaga sun kusa ce to mu yanzu tun da ake dai ba mu samu zuwa ba, a mu shanunmu sun tafi kuma yara duk suna kiyo, dattawa suna kula da gida, ga ɗan wannan taimakon mu a makarantar a ƙara fuloti. Na za a ce makarantar mata ku ce. A dawo 'yan birnin dafe-dafe da suke, ɗaukan hotuna da suke, ɗinki da ake, da sauran abin da ban sani ba. Hatta jakunkuna ake da sunan mai saukan. Za a buga kalanda, ƙarshen ta ma kalandan Yesu. Haka za su buga ta, wai sun yi musu saukan Ƙur'ani, amma kalanda ta Yesu. Suna taya Annabi Isa murna yau ina da dubu kaza da kaza. Maimakon Annabi Muhammadu wanda aka karanta Ƙur'anin nashi. Kuma in an je an da za ka tara ana bin shi kuɗin makaranta. Ba su biya kuɗin makaranta ba. Masifa kan musifa.
To don haka nan ka gani an yi magana cewar ba a kashe, in za ka kashe kuɗi, tambayan Amr bin ma za yunfiqu na kuma ala man yunfiqu. Me zai bayar kuma sannan wa'ine ne za a ba, a ina za a sa su, a kowane zamani za a samu abin da aka fi buƙata. In a zamani kaza ana da buƙatar kaza, a zamani kaza za kaza ya fi buƙata, kaza zai fi wani amfani. Ya danganta da irin ƙalubalen da ke gabanmu. Ƙalubalen da ke gabanmu. To Allah ka ganar da mu, mu daina yin fudulu, mu yi abun da bai da amfani, ko kuma ga abun da yafi amfani mu koma mu yi abun da amfaninsa ƙanƙani ne. Wannan kenan. Ne na muke za mu koma na uku. A ayan ta nuna mana at-targhibu fi fi'l alkhairi. Kwaɗaitar da mu mutuƙa wajen aikata ayyukan alkhairi. Wal wa'adu min Allah ta'ala bil jaza'i. Ga wani alƙawali daga Allah na sakayya. Al'aufa alaihi. Wannan kenan. Sai aya ta 216. Kutiba alaikumul qital. Al'umman annabi an wajabta muku yaƙi. Wa huwa kurhun lakum, gashi kuna kinsa. Mutane ba sa son wahala. Ba sa so, sun fi so ci a banza. Wa asa an takrahu shay'an, tabbas tun da wannan asa na Allah ne. In asa na mutum ne za a ce ana sa ran tarajji ne, amma na Allah yaƙini ne. Tabbas ku za ku kyamaci abunda wani abun da Allah ya umarce ku, wa huwa khairul lakum, kuma alheri ne zalla a gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, tabbas za ku ƙwallafa ranku a abu, wa huwa sharrul lakum. Ka dubi tare tare, jama'a na son taro, balle a ce maka ba kuɗi za a karɓa ba. In ka ga ana gudun taro, taimako za a nema, ba za a je ba. Amma aka ce maka taro, kila za a sabo, ana son a yi tare, a yi taro nan, a yi taro nan. Kuma addinin musulunci ba a yin sa da taro, da tare tare. Kai hatta ma waɗanda suke neman duniya da taro, to duk inda aka yi taron sai an kulla abin arziki. Domin in an yi taron an gama, za a biyo bayan a bincike sakamakon wannan taron. Da aka yi taro, an tattauna abubuwa, an rubuce-rubucen abubuwa, to a biyo rubutun a ga me aka cimma. An yi wa'azin ƙasa, masha Allah. An kashe kuɗi, an kama hoteloli, an dafa abinci, an yi yanke-yanke, an sai jusa-jusai, an yi abun da aka yi. To da aka yi wa'azin nan aka gama, me natija? Dole ne a nemi natija. Wanne sakamako aka samu, me aka fa'idanta da shi? In ko ba fito wannan wa'azi gaskiya bai ba da amfani ba. Shin an musulunta ne da yawa, an samu gari guda sun musulunta? Tunda hatta a musulunci akan yi damfara, mutum yakan musulunta shekara 3, shekara 2, wata kaza sai a tattaro su a bar za a yi wani gagarumin wa'azi, sarki ya zo ya gabatar da su sun musulunta. Kaga wannan ai akwai damfara. Ko in an ce misali in ma a gabatar da su sun misali sun musulunta, sun je a gabatar da su sun musulunta, to me za a yi yanzu? Tun da sun musulunta da mene ɗinsu, to a wannan taro da muka yi mu kuma taimakon da za mu yi musulunci a kai ba ɗinki za mu yi musu ba, mu damfara musu wata makaranta ko da ta firamare ibtida'i. Kafin mu je mun yi kiyasin makarantar nan za ta ci kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Mu duba masallacinsu, wannan masallaci ya kamata an yi shi na zamani. Ku dubi irin kafta kafta wuraren ibada da ake kakkafta mana Kano da Sokoto da Maiduguri da nan Zariyan da menene. Mu ko can in muka je sai mu tadda ba mu da wurin bautan. To tunda mun je da manya-manyan motoci da manya-manyan riguna, to ai ya kamata wannan ɗan gari mu nuna musu mu ma mu ne. Tun daga ibtida'iyya an yi, ku samu mai koyarwa a cikin ku, amma in babu za mu gangaro mu kawo muku mai koyarwa zuwa ku goge mu bar muku garin ku, kar ku ɗauka mun zo mulkin garin ne. A yi wannan makaranta, a yi wannan masallacin, a yi shi na gadan-gadan, Tunda mun taru wata ɗaya za mu ba da a gama masallacin wata da azuzuwan a rufa. To daga nan ku wa'annan bayan da mazan ku da matan ku, ku zo a koya muku madarar addinin musulunci. Kuma ana nan ana duba masu ƙoƙarin cikinsu, ana fisgawa, ana jonawa inda ake jonawa, kuma dai wannan abu ne a ƙyale shi a haka. Bai da buƙatar wani dogon sharhi. Wanda ya san shi, masu hankali, ulul albabi, sun san ba haka za a bar wurin nan ba, sai an san yadda za a kafa wa'innan mutanen. A ɗauko wasunsu ke to ko da uslubin da za a yi musu saboda su ɗaure ce kun ga fa inda ku ga mu nan haya gaga ce, ba gaskiya cikin mu sosai. Yanzu ku zo da kanku, in kun yi noma ku turo ɗalibanku a zauna da su a nan, ku kama ɗakin haya. Ai muna kallo inda gaske suke yi, akwai waɗanda su ce to amma a ƙa'ida kuwa shi zai ɗauki nauyin kansa. To amma in an kalla wannan mutum ga garin su, ga abin da suke fama da shi, gashi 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 gashi, ana shirin za a kore shi daga makaranta saboda kuɗin makaranta, sai a yi dabarbarun dabaruna. Ta ce to kaga daga wannan to ka ɗore ka fidda kanka. Kaga daga wannan ka ɗore ka fidda kanka. In ko baka karatun kirki, sagada sagadan banza kake ce ba wanda ikoma inda ya bullo. Wannan ba zai wani amfani ba. Ba zai wani amfani ba. Mu muna neman mai amfani ne. A nan ma mun fara sa shi aiki. Za ka je ka yi aiki kaza, za ka je ka yi aiki kaza. Ran da muka tashi korarsa gida, mu ma sai mun yi jinya. Saboda wurare da ya tare mana. To shi kenan yanzu mu mun haƙura, koma garin ku kai wannan aiki. In ka je kai wannan aiki, aikin Allah kake yi kamar nan, ka yi haƙuri yanzu kai za ka koma ka ɗauki nauyin da aka ɗora ma, ka koma ka ci gaba da haƙuri da abin da yake. Haka nan ne za mu dinga gina jama'a a duk ƙauyensu, a dukkan wurarensu, kuma gashi Allah ya sauƙaƙe mana shi. Illa kuma basira mu yi hakan ne mai wahala, amma dai Allahul musta'an. Ba komai, kun ji bayani daga baya. Wa huwa sharrun lakum. Kuna san abu kuma wallahi sharri ne gare ku, bai da amfani a gare ku, amma kuma an ƙwallafa rai gare shi. Yau ana cewa mutum yau za a je taro Lagos, ha dole za a hau jirgin sama kenan ko? To duk wanda ka gayyata za shi. To kai zaka je ka hau jirgin sama ka je Lagos, to kana da wani gol ɗinka da zaka bayar a ciki? Ƙarshen ta babu. Amma a je a kama babban wuri kuma ayi kaza kai. Inna fi zalika la dhikra, ya kamata wannan ayi irja'in tunani akai. Wallahu ya'lamu. Allah shi ke sani, wa antum la ta'lamuna. Don haka ku bi maganan Allah. Nan.
Wannan wajen taro, yadda mutum ya je gida, yadda mutum ya je gida, yadda gidan kuma ana taro, sai ka gani an zo wurin wannan a da an taru sai a haɗa kai a ba wannan, kuma mai zuwa a haɗa kai a ba wannan, amma ga masallaci nan ba niyya haɗa kai a yi abu.
Eh?
To sai ka gani yara da cikin su wanda yake da alaƙa na karatu ko wani abu sai a gabatar da shi. To shi kuma kuɗi da aka ba shi, shi kuɗi ce ya gani an zo ɗaukaka masallaci, ko da ya ba liman ko ya abin nan, shi kuma ba zai amfani da shi ba. To sakamakon wannan ya yi mutum ya.
Eh, wannan abun da ake yin buƙata a gare ku sababbi ba su koma gida haƙuri. Tsarin sunan ku kalle shi haka, ku shiga cikin sama, ku tafi a haka, amma kakka karɓa kai. Da yadda aka ɗauko ka ce kun gani yaro ne, ni ina da lafiya zan je in samu. A haka sai ka samu yara da yawa za su fara ce mu ma haka. Ko kuma alal aƙalli za su yadda da kai. Ana bukatan wannan ka koma garin. Tunda ka ga ba kuɗi kake da shi ba. Mutum ba kuɗi ke da shi ba, ɗalibin ilimi ne, yana da ɗan abun bayarwa, to lallaɓa ka koma. Idan ka koma ana cikin karatu, cikin karatun da kuke wata ran za ku zo wata gaba. Yawwa, wannan gaban ga inda aka faɗe ta a littafi, ba idea ta ce ba. Misalin kaga mun karanta Minhajul Muslim, ga inda ake ba da taimako, ga inda bayan Allah ba mu ci mutane komai ba sai da muka zo kan takaful. Wannan takaful da kaga ana yin sa ta dalilin Minhajul Muslim. Yadda muka zo kan gaban at-ta'amin, inshora. Aka zo kan inshora, malami ya soke inshora ya ce ba musulunci ba ce ba, kafirci ne. Sai ce amma babu laifi a yi wani asusu. Ka ƙudura aniya duk wata za ka wurga kaza. Amma da fatan kada Allah ya kawo ranar da za a taimake ka hakka mutu kai baka ba a taimake ka ba. So samu ne ainihin kai ka a taimake ka, amma ai ta amfani da kuɗinka. Ya gama bayani tsab, To shikenan yanzu yan gindin fila fila na kallon kuna yi. Muka gama karatu tsafta, ya za a yi sai a buɗe akwatu, sai a buɗe akwatu. Sai na ce musu, kun ga jama'a, mu ne muka shiga ƙanakaye ko addini mu ne shiga ƙanakaye? Suka ce addini mu. Irin wannan karatu da muke muna karatu a shekaru, in haka ta kama sai dai ka miƙo littafin ka cikin masallaci ka koma waje, haka ruwa ke dukan mu. Ko ba za a tashi ba don ana wannan karatun. Haka muka dinga jiya muka ce to yanzu abin da za a yi, saboda Allah mu ke da buƙata ko ɗakin Allah ke da buƙata? Dukka masu son karatu suka ce ɗakin Allah ke da buƙata. To wannan asusu kafin mu raba wa jama'a, mu yi asusun da za mu yi wa addinin mu makoma tukuna. Sai ka ce gaskiya ne, gaskiya ne. Daga nan muka ce to shi kenan, kowa ya kawo sunansa wanda yake so zai yi. Don yanzu aka ce kowa ya rubuta suna, kowa zai rubuta. Don da kunya ka ce ni ba zan rubuta ba, ni ba da ni ba. A'a, je gida ka kawo suna bai bawa ne. Aka muka yi. Aka yi haka ɗin ko aka bayar, muka ce to yanzu mu tsara ƙaranci a wancan lokacin 100 ƙololuwa, ₦50 tsaka-tsaki, ₦20 ƙaramin allaki ko ƙaramin amana, ba ƙaramin allaki ba. Aka muka ajiye. Malam da aka fara taro sisi taro, ka ga a lokacin nan in ma da wata ƙungiya ta mutu har sun yadda kai kai ne. Kuma ka dubi karatun da kai musu ba dare ba rana, tauhidi ya shige su, amana ta shige su, sunayen Allah sun shige su, ibadodi sun shige, alherai sun ishe, wanne ne dukka kun karanta akhlaqu ɗin nan. An baka ce musu komai ba sai da aka zo kan takafuli. Shikenan daga nan kuwa suka ce ai kuwa aka fara. Ina tunawa a lokacin akwai wanda shi sati ɗaiɗai yake, kuma duk satin nan 100,000 yake badawa. A wancan lokacin duk sati ɗaya zai ba da 100,000 sa. Saboda haka na ya ce wani alƙawari yi wa Allah in ya cika zai dakata. Aka haɗa ba mu shekara ba aka samu wajen kusan 700,000 da wani abu, kai sun ta sama miliyan 1. To amma wannan kabar wannan labari fudulu ne, ina son ne ka samu makama ba zai biyu ba wancan yanzu 100%. Kuɗin sun yi kaɗan. Don ka zo ka duba musu kai ka san inda za ka bubbuge su, ce ka gani tsakani da Allah in baba na ya ciwo zan iya kashe kaza, a yanzu duk abin da ke zan iya sai da shi. Yanzu in ka zaɓi nasa, dubi kai da kai aure abin da ka kashe, dubi kai yanzu haka za mu zauna muna sallah ruwa na dukan mu jama'a. Sai mu tara kuɗi mu ba wannan, mu tara kuɗi mu ba wannan, amma za ka yi faɗa da malamai in har masallacin na jama'a ne za ku yi faɗa. Amma wannan kakka ji tsoro, kai ma ka zama ɗan gida, ka kai matakin da ka taka. Dubu za su ce ai kila ka samu 50 su ce wannan abu shirme ne. Wannan an sha faɗi ko a jikinka kaka damu, wanda suka yadda to mun yi. Amma kuɗin nan a ƙirga a yi dukkan komai, ran da kuka tashi irin wannan ba laifi ku faɗi, saboda za a ce kun tara kuɗi ba ga abin da kuka yi ba, duk abin da kuka haɗu ku yi yau ga jama'a. Yanzu gidan nan mun saya wa masallaci shi, kuɗin da ake tarawa. Kuɗin nan da ake tarawa mun gina bayi, da ba bayi. Kuɗin nan da muke tarawa mun kewaye iya filin masallaci. To za ga mutane sun samu ƙarfin yi. Wanda ma ba kai tsammani ba ina waje yana kallon me kuke zai iya shigowa. Amma irin wannan sun daɗe suna abun su, a yi tamar taimakowa ba malam wani, a tara taimakowa ba malam wani, sannan ka zo ka ce a'a yanzu ku mu tara mu sa a masallaci, in ba haka wani ba na so a tara ba malam, za su yi ruddugu kanka da ɓatanci. Kafin kai ɓatancin kai fandishin mai ƙarfi ta inda aka yi ruddugun nan za ka samu masu tarewa. To haka kada ku yi gaggawa, ku dai yi karatun mai kyan, insha Allah wannan ba zai ba da matsala ba. Daga ko ina za a iya samun taimako, Allah ne mai badawa. To za ka yi mamaki in dai Allah ka sa a zuciyarka, hatta in dai saboda Allah kake, ka ji tsoron jama'a sai sun ma yawa, Allah ya karasa inda za ka sa kanka, sai dai ba dan Allah kake ba. To haka ku bi su a sannu sannu, kuma ku sa Allah a zuciyarku, ku yi gaskiya, ku tsare amana, ku kame daga dukiya iyakacin kamewanku. Wallahi Allah ba zai bakku ku taɓe ba, za ka ga abin da za ku yi kafin ku mutu in Allah bai ku tsawon rai. To haka ina ma ne me kawo wannan magana ne?
Na gama ayan? Eh? Me aka ce? Sharri kalmata ma nake ko? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Eh, na san na gama wancan ai dama. Wallahu ya'lamu ko? Allah ne ya sani wa antum la ta'lamuna. Na tuno abin da jangulo magana. Mana tare tare ko? Duk inda ake irin wannan ta zaka ga dai la yusminu wala yughnu min ju. Allahumma illa ko wata kabila da take tare tare, ita ko duk inda aka yi taro zaka ga sun fidda na Allah ciki. Duk gidan da aka ba su haya, in dai suka kai shekara guda aka ɗaga gidan nan za su saye shi. Mu kuwa Hausawa fa. Duk yan arewa da mu da kai duk ɗaya ne, wai kada kai zaton kai ba Bahaushe ne ba. A'a, duk ɗaya ne, ni ma ba Bahaushe ne ba. Idan muka kama hayan wuri baɗi sai mun kasa biya. Ba haka ne ba? Baɗi sai an waye gari ana walle walle wajen biya. To ai yanzu ku zo a zauna, to yanzu ku zo a yi mitin, kun ga shekara ta ƙare, to yanzu ga sai ƙarshen ta kaza, a'a a roƙi mai gidan mana ya ɗaga ƙafa. In daga roƙon ƙafa wata sai to kai ba aikin alheri ba ka son lada, ai ya kamata kai ma ka mai musamaha. Muna ta harkokin mu a ko ina mu ci a banza. Mu ci a banza. In su ne ku suka kama haya wa'ancan, ko na faɗi sunansu, abun arziki suka yi ba abun tsiya suka yi ba. Abun arziki suka yi. Sai da kanan duk gidan da suke haya ta suka shekara, in aka ɗaga gidan nan za su biya shi. Mu kuwa ba. Da wuya in an biya, misali an kama gida 300,000 ko 500,000 mun yi makaranta, shekara ta ƙare ba a samun sa wa'innan kuɗin. Ba su samuwa. Kai mu shekara 5 ma. Sai dai a samu wani mutum ya zo ya ce kai wannan karatun Qur'ani da ke wallahi yayi daɗi, gidan ku ne? Ce a'a na sayarwa ne ma Alhaji. Ya ce to ba komai, nawa ne kuɗin? Shi kaɗai cire biya. Amma mu muna nan. Daga nan kawai sai a ce kamar wani jari ya buɗe. Ba sa tunanin a ci a rage, a ci a rage, a ci a rage, a'a, a ci a cinye. To saboda haka nan tare tare mu malam za ka ga zamiya wannan ya zamiya wannan, wannan ya zamiya wannan, wannan ya zamiya. Su ku duk inda suka taru masu martaba kaza ga abin da za su ba da, masu martaba kaza ga abin da za su ba da, masu martaba kaza ga abin da sauran kowa sai ya ce ni maganawa. To Allah ya ganar da mu. Domin in ka duba da haka aka kafa musulunci, da taimako ne, da takafuli aka haɗa musulunci. Sharhul kalimati. Kutiba, ma'anan kutiba furida faradan, an wajabta wajabtawa mu'akkadan hatta laka annahu maktubun kitabatan. Kamar an rubuta, kamar a zauna dai a harrara doka a rubuta ta, ƙarshen ta za ga an ba ta suna ma doka ta kaza da aka tabbata a shekara ta kaza. Hey, daga ga ai misali in kana bin mujallun kotuna za ka ga ai shekara kaza alƙalai na ƙasa sun haɗu a kan kaza, doka ta kaza, an ce an haɗu wata matsala ta taru ta dame su, ina sun kawo, ina sun kawo, to shi kenan yanzu an ƙarrara duk wanda ya sake aikata irin wannan abun ɗin ku bashi namba kaza, kamar bara an yi kaza, wannan an rubuta haka, za ga mujallan ta fito, kai kaga an ce ta 1000 ko ta ɗari kaza, duk sauran suna na rubuce. To wannan yayi kama da haka, amma wannan littafin Allah ne, al'amarin fauqa zalika. Alqitalu. Alqitalu qitalul kafirina, yaƙin ƴan tawaye wa Allah. Bi jihadihim, ta hanyar yaƙansu hatta yuslimu. Na au yu'tul jizyata. Kaga a nan kai da gani sun fitine mutane kafin nan. Ƙarewar fitina gashi sun fidda annabi daga Makka. Sun rusa gidajensu. Ai dole a rama. Sun ƙwace matan da suka fi abun nan ɗinsu, wanda suka dage ne suka yi hijira. An musu wulaƙancin duniyan nan, an ma kakkashe musu. Yanzu lokaci ya yi. Su ma dole su rama. A yanzu dole a biyo bayan mushrikata, yanzu ma ɗayan biyu. Wa in ma ku shiga musulunci, wa in ma ku ba da jizya mu huta daga sharrin ku. Tunda in ana karɓan jizya a gare su sun san suna ƙarƙashin wasu. In ma kuma ba haka ba mu haɗu a gane ƙasar ko tawaye. Kuruhun ya'ani makaro fi nufusikum, a rayukanku taba abun kyama ne.
Inda tuna wani bawan Allah yana karatu inda da yan ɗalibansa, shi kenan kullum su tara kaza, wai za su yi masallaci, su tara kaza, ashe liman nan haƙe da su. In an ɗan samu ana bashi, in an ɗan samu da sai a tara taimako na wata rana ranar liman. To yanzu mafi yawanci inda duk aka yi karatu sai a ce to alƙawarin da aka yi ɗin nan sai aka kawo kuɗi a zuba. Liman ya ga kuɗi na taruwa, na taruwa, a yanzu ranar shi ta mutu. Na baran nan da aka yi karatu aka tashi ta sabba wannan asusun ya bugo shi ƙasa. Ce an taɓa yin masallaci da taimako in ba hauka ba. Zamanin malam wane, ai ƙa'ida an za a yi masallaci kwamiti za a yi. A zaɓi manyan mutane su je su samu attajirai su bayar da kuɗi a zuwa a yi masallaci. Amma ba a masallaci da taro da sisi. Ƙiri-ƙiri fa a wannan zamanin. Ya kwaɗo akwatin ƙasa, suka kwashe kuɗinsu, suka sake komawa gefe suka ci gaba da yi. Sun gina masallacin yanzu. Ko yanzu ma na ga ana halin faɗaɗa masallacin, na ga wani ya rubuta musu wasiya zai ba su dubu kaza da ya zo mutuwa. Cikinmu ne. Ba ma wani limami guda bai san ana haɗa kuɗi a yi masallaci ba. Kuma ba wani abu ne bai janyo, kawai da ya ga nasa asusun ya yi ƙasa. A yanzu kowa wa zai ba da kuɗi, ga za a tara kuɗi a yi masallaci. Kuma limamin nan kawai zauna ya karantar da mutane bai iyawa. Iyakace sallah ta zo ya ce sallah fa. Ai da wannan ma da lalama ya kamata ya zo. To yanzu ya kamata gashi gashi abin da na shiga gashi abin da yake, eh to gaskiya ka cancanci taimako. Dole sai a san yadda za a yi a ɗan sama masa abun da babu shakka duk wata zai fito abu. Shikenan. Amma ka je ka kwaɗo musu asusu sannan kuma ka ɓaɓɓata abun da suke yi cewar wannan bai halatta ba, ai ga yadda ake. Jama'a za a tara ko a je Abuja ko a je cikin GRN nan a je a gaya wa a samu attajirai sai su zo su gina masallaci, amma ba taro da sisi ba. Ce a ci. In aka ce za a tara kuɗi, don an tara kuɗi ba mai sutalewa a ciki. Sannan kuma kentan an tara kuɗi na rubuta sunaye ga wanda ya bayar, ga wanda bai ba da ba. Ko yaya ka ba da, a'a ƙarfin ka kenan, amma ba sunan ka a takarda, ka san ko babu ran da zaka zo ka ce mana ai kaza. Babu ran da zaka ba mu shawara wa saurare ka, dan baka cikin mu. Asa, kalman asa. Hadha al-fi'lu, wannan fi'ili ne, ma'anahu at-taraji, sa rai. Anko asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, asa. Wa tawaqqu, da sa ran aukuwan abun. A ani annama dakalat alaihi, duk inda fi'ilin nan ya shiga marjuwul husuli, ana sa ran abun zai auku, mutawakka'un la ala sabilil jazmi illa hunaka shay annaha in kanat min Allah, in Allah ne yake asa tufidul yaqina. Don haka zaka fassara wancan asa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, tabbas, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wannan yaqini. Ma'anal ayatil karima yukhbiru ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah na ba da labari wa manzonsa wa ibadahul mu'minina, da bayinsa masu imani, bi annahu furida alaihim qitalu, an wajabta musu yaƙi qitalul mushrikina wal kafirina, wa huwa ya'lamu annahu makruhun, ya san yaƙin nan abin kyama ne a gare ku, lahu bi tab'ihim, da ɗabi'ansa, lima fihi min al'alami, don akwai raɗaɗai, wal at'abi, da wahalu, wa ida'atul mali, da kashe dukiya, wan nafsi, da rai. Akwai na harko. Quri'atil aya kutiba alaikumul qatlu, maimakon alqitalu, maimakon kutiba alaikumul qitalu ce kutiba alaikumul qatlu. Wa qira'atul qitali ashharu, amma karatun qital da yake cikin alqur'ani ya fi shahara wa azharu. Wal farqu bainal qatli wal qital zahiru, bambanci tsakanin qatalu da qitalu a fili yake. Waja'a kila lafzaini, wa'annan lafza qatalu da qitalu sun zo duka fi qauli Amr bin Rabi'a, A cikin masana harshen Larabci. Kutibal qatlu wal qitalu alaina wa alal ganiyati jarru tuyulu. An wajabta qatalu da qitalu, kashewa da kashe-kashe, alaina an wajabta mana. Mu dole mu tashi mu yi aiki tukuru. A je gona a yi aiki, a yi hidima, a yi wujiga-wujiga. Wannan shine abin da aka wajabta mana, mu kare addini. Wa alal ganiyati, an wajabtawa masu tunda mutumin ne jahili, ainihin ganiyati jarrar zuyuli. Matanmu wanda suka iya waƙa kawai su aikin su jan kaya. Har arnan su hijabi suke sa yana jan ƙasa. Su aikin su gayu. To mu yanzu ana cikin aksu. Eh, dole magana kowanne abu a kawo shi, don in ba a kawo shi ba za a samu baraka. Kuma baraka nan ta illa. Dole duk ɗa namiji a ce matarsa ce tana kwalliya a gare shi. Tana tare masa dukkan abubuwan nau'in baƙin ciki da zai ga wata mata ya sha'awa. Malami, a'a attajiri, a'a wane ne, mata bai kamata kayan kwalliyanku ya zamo na zuwa ganin likita. Ran da za ta je ta ga likita, to ran nan za ta yi wanka, ta gyara kai, ta yi menene, lokacin za ta sa kaya, ta shafa mai irin man da ake shafa, hatta akwai man da in an shafa shi za a dinga rikida. To sai za ta je ganin likita, za ta sa wannan abun. Kuma wa san abin da ke aukuwa. Likitocin kansu suna faɗi. Akwai lokacin da likitan mu ya zo ya same ni, amma ba wannan na yanzu ba. Na wancan lokacin ne kaka dinga kallon shi da wannan. Ya daɗe ma da barin wurin. Ina ce wallahi malam ku gaya mutane akwai matan da in suka zo asibiti suka rubuto mana cewar zan saki miji, zan bar mijina kashe aure na, zaka aure? Shi likitan ya ce daga inda kuma ta zo baka yi mata haba haba ba, baka yi mata menene ba, sai ta ci gaba da zage ka. Ta ce da aka zo ma wulaƙanta ne, ba ma wani magani da ya bani, ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya yi min kaza, saboda likitan bai bata haɗin kai ne ba. Ta so a ƙara kuɗi, likita ce a'a mu ba mai haka da su ba. To daga nan zai ce ainihin wannan asibitin ba magani, wannan asibitin wulaƙanci ake, wannan cin mutunci ake. Mata ku ji tsoron Allah. Ba kaya in an saya ba, kwalliya in an yi ta zuwa buki ce ba. Zuwa barka, zuwa buki, zuwa me ba na wani kaya na kwalliya miji kaɗai ake sawa. Kuma duk mai miji dole ne, har ana cewa matar da ba ta sa lalle me ma baban kamar eh? Eh me ma Allah ya tsine mata. Saboda shi ne ana karatun kaba'ira, mace ce take karatun kaba'ira. Ya dinga tuso ni da tambaya. Na ce kai, wai baban ka ni na rubuta ne? Gashi dan karanta ka gani, ce na gani, amma malam lalle. Duk matar da sa ba ta sa lalle Allah ya tsine mata albarka. Indai tana da miji. Ba ta sa lalle, ba ta gyara kanta, to Allah ya tsine mata albarka. Tun da to mijin nan ya kulle kansa ita kaɗai. Sannan kuma ta zauna wujiga guja fari fat. Don da za ka duba yanzu matan nan da a ce yara ne, ka dubi hannunsu 2/3 su ba su da lalle. Kuma mazan su na nan. Wacce ba ta da miji ne sai ta kada mata sa. In ba ta bukatan aure ba dole ta sa ba. Ta riga ta tso mata bukatan aure. Su ne irin su ne aka ce babu ruwan su sun daina ma yin kwalliya. Amma mace tana da miji ko mutuwa akai an ba ta ka'ida. Idan babanta ya mutu, ko ɗanta ya mutu, ko wani wanta ya mutu, ko uwarta ta mutu, to an ba ta kwana 3. Hutun kwana 3. Abin da shari'ar musulunci ta bata. Daga kwana 3 dole ta koma kwalliya, ta koma aikin mijinta. Miji ne kaɗai in Allah ya masa cikawa, to nan an ba ta wata 4 da kwana 10 ta daina kwalliya. Ta huta daga kwalliya. In wannan ya wuce, ita da kanta za ta koma kwalliya don za ta yi sha'awan aure.
To ba mai aurenta. Mace ta iya kwalliyar neman miji amma bata iya kwalliyar zama da miji ba. Sai yasa dole ne Hausawa su shiga wani hali marasa imani, dole ne ka same su da zinace zinace. Domin menene? Kana da mace, mutum na da mace kan zama tamkar babu. Tamkar babu. Illa man rahimahummallahu, ina jin ba a rasawa. Kamar dai akwai matsala. Dole kowane karatu a yi shi yadda ya cancanta. Kama shi ne wannan kaɗai, kai miji za ka tafi ka wuni a gona, ka shiga taɓo, ka tafi kiwo, ka tafi neman kuɗi. In ka ga yadda ake dambe da kai a kasuwa akan neman halal. Wani riƙe ma kuɗin ƙiri-ƙiri sai an naɗe hannu za ka samu kuɗin ɗin. Ka je ka yi kaza ɗin, amma ka dawo ka tadda matarka kuma kaca-kaca. Sai ka gani mai ba da mai tafi ta tsafta. Mai shara akan titi tafi ta tsafta. Amma ita tana nan kaca-kaca butsa-butsa. Kun ci amana in kuka yi haka. Ko da yake kila ba ku sani ba, jahilci ne. To amma ya kamata wannan ya zama iyaka kuma ku koyar da 'ya'yanku. Wannan shine maganan aure, wannan shine maganan mutum yakan kukuta ya tara duk abin da zai tara, ya yi auren da zai hana masa sha'awan wata mace. Annabi ya ja hankalin sama ce samari ku yi aure. Yin aure shi yafi muku. Don wannan yin aure shi yafi kare ku daga halaka. Aka yi maganan kuma sauƙin auren. Idan mutum ya fuskanci wannan abu babu yadda za a yi, ba shi da hali bai da me, to yadda kufa kan azumi. Saboda azumin nan da kake yana ɗauke ma hankali daga komai a duniya. Amma ba maganin sha'awa yake ba. Ba maganin sha'awa. Illa kawai kana motsi za ka bata azumin ka. To yasa za ka ga ko magana ka rage ko menene ka rage, shine ma'anan wannan azumin ɗin. Don haka nan kaga shi wannan yana ga shi mu an wajabta musu mu fita mu yi faɗa mu yi gwagwarmaya a kashe a kashe mu, so kuma matan mu su sa kaya mai kyau. Shine kawai. Ku duba yaƙe-yaƙen da ake, ku duba yayin da a ainihin Hindu ta mayar da yaƙi, yaƙi ya faso a musulunci ne. Ainihin ta zo ta mayar da yaƙi, za ku gudu, za ku gudu daga kuma gudawa ba ta ɗauko mashi. Dole ta mayar da samari aka koma bakin yaƙi, kuma aka ci nasara bayan da ta faso mutane daga waje. Suna yaƙi ana musu waƙa, ana masu kira, ko gobe dole wannan yana nan. Amma fa za su zama a irin yadda ya cancanta, su ba a ce su taɓa komai ba. In ta ɓace ta ɓace ne, wata rana ka ga waɗanda suke da tsini daga gidansu sun juye kai sun ba da abun mamaki, irin su Haulatu. Ai akwai irin su da dama, ko mu cikin mu akwai matar da in ta ɓace yanzu ta rage sai ta baka kunya. Sai ta baka kunya. Kai kana zaton hijabin ne kawai, alhali ba hijabin ne ba kawai. Irin su matar abin na Ikram ba Ikrama ba, ainihin asali ta aure dai kusan shugabanni uku ta aure. Ikrama ne ko? Ibn Abi Jahal, a ita ce wanda Abubakar ya aura? A Jafar ne, matar Jafaru ne. Daga nan ta aure Abubakar, daga Abubakar ta aure Aliyu. Daga Aliyu ainihin bayan Aliyu ya mutu dan ice karace ban san ka mutu. Atika ce ko? Abubuwan da suna nan waɗanda suke ga suna. Akwai wanda ainihin a wurin yaƙi ne aka samu ran da aka ɗaura mata aure, ran nan aka zo faɗa faɗa shigo gari. Inda ta za ta duba haka ta ga mijinta shi fiɗe ya wuce lahira. Ta jijjigo tikin da ke cikin rumfar ainihin inda kwamandan yake zaune, sai da ta kashe mutum bakwai ne. Kaɗan dai gaza daga 10, mutum bakwai ƙato bakwai daga Turawa ta kashe, Romawa. To akan yi, amma kwata-kwata mata ba ɗora musu yaƙi ba. Maza aka ɗorawa. To kago kenan mata dole ne su abun nan ɗin mata su ku duba wannan da aka yabi Ummu Sulaim. Annabi roƙa mata Allah yi mata albarka, kuma Allah yi mata albarka. Ɗanta ya mutu. Da ya mutu ina ji da ɗan tunda ba daɗe da yin auren ba. Bayan mutu, sai ta ce kan wanda ya ce masa ɗansa ya mutu. Ta yi masa wanka, ta kwantar da shi a gefe ɗaki. Aka sa masa aka rufe. Miji na zuwa ta kawo masa abinci. Ta dinga wasa da shi har dai tara da ita. Ta ce take jan hankalinsa, yanzu idan mutane suka baka aro ko suka bani aro, Na sa kaya min kyau, suka zo za su karɓa, in ba su. Ba dole ma ki ba su ba. A'a, kaga ba ya sai kayan fason min kyau ce ke, ki ɗauki abin ki ba su. Ya ce to Allah ya karɓi ɗanka kai ma. An haifan maka ɗa, ka rungume shi, ka ji daɗin abun nan ɗinsa, to Allah ya karɓi kayansa. Maza ku je ku binne shi. Ya burkuce. Ya je ya samu annabi, tunda ba inda za a je wannan sai dai annabi zai raba wannan faɗa. Aka je aka sai ya ce ku kiyaye kun tara da juna a yau, ce to Allah ya wa tarawan albarka. Kuma Allah ya sa wannan tarawan ta yi ciki. Ta haifi namiji, namijin sai da ya haifi a zamanin yau sai da ya ce sai da ya haifi prof guda 9. Professor sai da ya haifi guda 9 albarkacin du'ayin annabi. To ka kenan ashe mata ko za ku haramta wa mazajen ku zina, amma ba da surutu ba. Allah ya halicce ku, ku jihadin ku kenan ku kare mazajen ku, ku kawar musu da duk wata sha'awa. Wanda duk abun ɗaya ne, kin fi wa'incan matan tsafta, kin fi su mutunci, kin fi su kariya, kin fi su kaza, iyakacin bambancin ki da wa'incan kilakin ƙazama ce ki. Shine kawai inda za ki koma tsafta ba ma yadda za a yi mijinki sha'awa mata mace a duniya. Kuma kina bin mijinki da yadda ya dace. Ba za ki je wajen bokaye ba don ki samu kan mijinki. Yanzu mijinki ya burkuce, kina so a ɗaure shi ya zama yana binki duk inda kika yi. Kin ba ta kanki lokaci. Mu bar wannan magana. Amma dai magana kai katabal qatl wal qitalu alaina wa alal ganiyati jarru zuyulu. Jarru zuyuli. Daga ina aka taso ne? Na huɗu ba, amma na kai shi ƙarshe. Ngo sai da je ƙarshe. Wa akhbarahu. Anan Allah ta'ala ya ba su labari anna ma yakrahunahu, abunda suke kyamansa, kada yakunu khairan. Ya zama alheri, ƙarshen ta alheri ne, ko kuma tabbas ma alheri ne tunda Allah ya faɗi. Wa anna ma yuhibbunahu, abunda suke san shi, kada yakunu sharra, tabbas ma yakan zama sharri. Akwai naharu. Qala al-Qurtubi rahimahullahu kama ittafaqa fi biladil Andalus, kamar irin abun da ya samu mutane daga baya a ƙasar Andalus. Tarakul jihada, suka bar jihadi. Malamai sai maula, attajirai sai kayan kwalliya, ƙarshe sai kaɗe-kaɗe, sai shaye-shaye. Musulmai aka waye gari a dan garin kuma su ne mujahidai mafaɗata. In abu ya ɗauko sai a ɗauko an ne kaza ya zo yi kaza, sai a ɗauko an ne kaza ya shiga ciki ya faɗa yi kaza. Tunda akwai sarkin da ya taɓa tura wani komanda ya sa arne ya ja runduna da ya gama da wa'yancan ya jiyo gida kawai ya make sarkin. Masallaci take juya ya sa masa cross. Shi ke nan dole inda ake Allahu akbar ayo aka waye gari ana hallelujah. An yi wannan a wannan duniyar haka. Tunda duk abin da za a ce a'a yanzu aka ga ko da usulubi da aka ɗauko ƴaƴan masu jin daɗi ba sa son wahala kwata-kwata ko a wurin aiki. Ina za a sa shi ya raɓe kawai dai ya dinga kashe kuɗi kawai, ya dinga samun kuɗi. Ina ne wurin samu? Ina ne wurin samu? Ko sojan aka tafi wurin samu ake nema, inda ba a zuwa yaƙi ake nema. Amma waɗanda suke can a bakin dagan waɗanda ake amfani da su ɗin sai ka tadda ba 'ya'yan namu ne ba, iyakacinsa kawai wannan muƙaman da waɗannan almakasan da shahunan. Amma wurin da ake ɗauki ba daɗin ba su wurin. Sai a tura 'ya'yan marasa galihu a ji aka kashe su a wurin. To su ma wannan ya samu Andalusawa suka bar jihadi. Wajabinu anil qitali, sai dai su tura a yi faɗa. Wa aktharu min al-firari, suka yawaita gudowa. Fastawla al-adu ala al-biladi, ma'ana suka ƙwace ƙasa. Wa asara wa qatala, suka kama suka kashe. Wa saba wastarakka, suka bautar. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tarihin yana da ɗan tsawo, ka dubi ma za ka sira al'alam fil Andalus, kaga irin abun da bawan Allah na ya rubuta. Zalika bima qaddamat aydina, wannan shine sakamakon abun da hannunmu ya gabatar. Wa kasabathu Gashi mu yanzu muna nan muna da yawa, sai dai ai babarodo. Wa anshada li Abi Sa'id ad-Darir qawluhu shahidan, maganansa shaida lima ma'ana al-aya al-karim. Rubba amrin tattaqihi jarra amran tartadihi khafiya al-mahbubu minhu wa badal makruhu fihi. Haka yake ai. Rubba amrin tattaqihi, da daman abun da kake neman mafita daga gare shi. A yi haka, a waske nan, a waske ta can, jarra amran, sai kaga ya janyo al'amari tartadihi, wanda kake yarda da shi. Wallahi a rayuwarmu muna gani. Da dama za mu tuso a gaba muna ga abun ba zai yiwu ba, wannan abun za a shiga matsala, sai kaga Allah ya sauƙaƙa abun, ya samu abun a ruwan sanyi. Khafiyal mahabubu, abun da ake so ɓoyayye ne ya ɓoye, mutum bai iya gane me ake so sai an aikata minhu. Wa badal makaruhu fihi, abun kyama sai ya bayyana a cikinsa. Daga ina na taso? Daga biyar. Wa min zalikal jihadu, daga ciki akwai jihadi, fa innahu makruhun lahum, wani abun ƙi ne a gare su, wa huwa khairul lahum lima fihi, saboda abun da ke cikinsa min izzatihim, na ɗaukakansu, wa nusratihim, da nasararsu, wa nusrati dinihim, da agazawa addininsu, ma'a husni thawabi, tare da kyakkyawan lada da za a samu, wa idamil jaza'i, da girman lada fi daril akhirati, kama anna tarkal jihadi, barin jihadi, mahbubul lahum, abun so ne a gare su, wa huwa sharrun lahum li'annahu yushajji'u aduwwahum, na ƙarfafa maƙiyansu, ala qitalihim wastibahati baidatihim. Yanzu ko irin yadda ake ɗaukar soja, a ce ka je soja ka gudu, sai a duba waye gudu, musulmi ya gudu. Ai daga nan ka ba da lago. Sai za a ce masa musulmi yana jure wahala ne. Akwai wani yaro nan da wata mace take ce masa a Lagos, to kakka irin halin jama'an ku. Ga kai yanzu kana da kaza, kana da kaza, kakka irin halin jama'an ku, sai an fara tafiya da kai kusa kusa ka ce kama hanya ka tafi gida. Haka take masa, anniya ce ke masa faɗa, saura kuma kai ma ka gudu kamar yadda jama'an ka suke yi. Ya za a yi ka gudu in ka shiga irin wannan aiki? An haɗu ne ana neman mafita. Ko yaushe ne wani yaro ma wanda suka je kwanan nan wannan tafiya ne ma da suka je aka gara su, aka gara su, aka gara su. Tafiya ta yi tafiya, da rana Allah suka ga an shigo da wasu, wani ya faɗo daga helicopter ya karairaye, da ya gan shi aka rairaye an shiga da shi, haba ya fara kuka. Ya fara kuka ce ni zan fita, aka ce ina. Kaga da aka yi wani hutu da ya sutale, to ba san inda ya ba. Ya bata. Na me? Ko ka koma gida baka taba ganin mota ta kwankwasa wani ba? Za a iya kwankwasa ka ko a gida. Wani ma a cikin gidan motan za ta sutale ta yora tsaye. Kaga ta shiga ɗaki ta turmushe ka a ɗaki. Kaddara ce in ta zo ba yadda za ka yi. Su ma rai suke da shi, kai ma rai kake da shi, amma bai kamata a ce gudowa a nan wurin har a sha wahala a kashe kuɗi ka shiga nan wurin a ce ka gudu. Saboda me? Abin da ya kai ka kenan. Duk abin da za a ce a aikace za ka iya. Za ka iya a baka dama. Saboda haka nan wannan kaga gudowa daga irin wannan yushajju wa aduwahum, na ƙarfafa maƙiyansu ala qitalihim wastibahati baidatihim, da halattar da kabilansu. Hatta sai a ce a an yabi yayan Hausawa da yawa za su gudu, zauna ka jira kawai. Ko kofi ake yi. Idan wancan ya fita ka sai ce to zo kawo sunan shi. Sai ka ga an ne da sunan musulmi. To hawan sunan musulmi yayi ba ma za a canza ba, kawai da takardunsa da komai din na ya ɗora haka. Sai ya ɗora abunsa. To me ina yake ya gudu? Shi ku zama ku jira kawai, akwai wanda za su gudu. Kuma an tashi guduwan nan namu ne. Dole dai a samu zuciya, a samu tsikewa. Ba wancan wurin za ko ina ya zama muna da wakilai. Wanti hake hurmati dinihim, da keta alfarman addinin su, ma'asu iljaza, Fi daril akhirah. Wa hadha alladhi akhbarahum ta'ala bihi. Wannan shine abun da Allah ya ba su labarin sa min hubbihim li ashiya'a. Su zauna suna son abubuwa wa huwa sharrun lahum. Wa karahatihim, da kyamansu, li ashiya'a wa huwa khairul lahum. Huwa kama akhbara li ilmi Allah bihi. Kaman yadda Allah ya ba da labari cikakken ilimin sa da wannan qabla khalqihi. Wallahu ya'lamu wa hum la ya'lamun. Allah na sane da abin da yake alheri, ya yi umarni da shi, mutane ba su sani ba. Fa yajibu taslimu lillahi, ya wajaba a ba da kai ga Allah ta'ala fi amrihi wa shar'ihi, umurninsa da dokokinsa, ma'a hubbi ma amara bihi, tare da son abun da ya umarni da shi ɗin nan, wa ma shara'ahu. Wa i'tiqadi anna, da kudurewa annahu khairul la sharrun fi la sharra fihi. Hidayatul ayatil karima. Abu na farko dai, wujubul jihadi ala ummatil islam. Wajabcin yaƙi akan al'umman musulmai. Ku duba inda aka mai da su a duniya. Ma baqiyat fitnatun, har dai akwai sauran rikici a ƙasa, fil ardi wa shirkin fiha. Na biyu, jahalul insani bil awaqibi. Mutum yadda bai san aqiba ba. Yaj'aluhu yuhibbul makruha. Zai sa wata rana ya so makaruhi tunda ba mamaki alheri ne. Wa yakrahul mahbuba. Ina jin shine formulan da aka bari idan misalin da kai da zuciyarka da rai zaka bincika kaga me yafi. Idan ka tadda abu yayi daidai, duk ta inda ka bullo yayi daidai, to ka zaɓi wanda ba ka so. Mun yi wannan formulan ko a Rawdatul Uqala. Idan misalin za ka yi zaɓi ka bi kaza, za ka gano wannan yafi dalilai, wannan yafi kaza, wannan yafi kaza, wannan yafi kaza, kana zaɓa sai ka kai martaban kan wani abu. Duk kai zame ma duk ta inda ka bullo daidai yake. Ta nan sun yi daidai, ta can sun yi daidai, ta nan ma sun yi daidai, nan ma sun yi daidai, musamman wajen istikhara. To shi kenan idan ka duba ka duba sai ka ga meye ranka take so a ciki. In ka ga ranka ta karkata da kaza, to kakkai shi, ka sa abun da ba ta so. Alheri na ciki. Saɓawa rai abun da take so. Formula ce wannan mai ƙarfi, za ka ga wannan abun shine alheri a gare ka. Na uku, awamirullahi kulluha khairu. Umarnonin Allah duka alheri ne. Wa nawahihi, hane-hanensa, kulluha kab ɗin su sharri ne. Duk abun da Allah ya hana sharri ne zalla. Baya ba da Umar, baya hanawa sai abun da yake sharri ne zalla, ko kuma sharrin da ke ciki yafi alherin yawa. Falidha yajibu fi'lu awamirihi, ya wajaba aikata umurninsa, wajtinabu nawahihi. Akwai naharuko almuradu bil awamiri, abun da ake nufi da umarnoni, ma amara Allah ta'ala bihi fi kitabihi. Abun da Allah ya ba da umarninsa a littafinsa, wa ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Min al mu'taqidati, na aqidodi, wal ibadati wal ahkami, da hukunce hukunce, wa minan nawahi, daga hane-hanen da Allah ya hana, ma nahallahu anhu fi kitabihi wa ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallama, min al-i'tiqadati, na kudure kudure, al-batila al-mubtadi'a wal ahkamul fasida. Illa iyaka. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا.
رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.